Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel ta Alhassan ICT Online. Ba tare da bata lokaci ba, yau dai za mu yi magana ne akan yadda zaka ɓoye application ko kuma hoto ko video ko waƙa a wayanka ba tare da ka yi amfani da wani application ba, ta hanya mai sauƙi wanda bare wuce minti 1 ba za ka ɓoye abu a wayanka ba wanda ya isa ya gani. Misali, ko ka tura wani karatu ne na addini haka ko na fikihu wanda baka so yara ƙanana da suke karɓan wayanka su ji, za ka iya amfani da wannan hanyar ka rufe wannan audio din, sai lokacin da ka zo jin wannan audio din ko kuma video ne sai ka buɗe shi ba tare da kowa ya sani ba. Za ka mayar da bidiyon din ko audio din zuwa virus ne, daga baya in ka ga dama kuma sai ka dawo da shi yanda yake. Ku biyo ni cikin wannan bidiyon Allah yadda don ganin wannan yadda ake rufe application ko hoto ko video. Mu shiga cikin bidiyon. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, idan kana so ka ɓoye wani hotonka ko wani bidiyo ko kuma wani waƙa ne a cikin wayanka, kana so ka ɓoye shi a wayan, idan ka ba wani kar ya gani, irin baka so a ga wani hotonka ne ko wani bidiyo ko kuma wani waƙa ne baka so a ji a wayanka, to abu mai sauƙi ne, ba sai ka yi downloading na wani application ba. Abun da za ka fara yi shine ka shiga file manager ka, a inda asalin files ɗinka suke, ko in ce hotunanka da bidiyoyi kamar haka. Kamar yadda kuke gani dai, ni ga file manager na a nan wuri, saboda haka zan shiga ciki. Idan ka shiga, za ka nemo asalin inda bidiyoyinka da hotunanka suke wanda kake so ka ɓoye ɗin. Yanzu sai ka shiga, kamar bari in shiga internal storage ina haka. Bari mu nemi bidiyo da za mu ɓoye shi. Kamar yadda kuke gani, zan shiga cikin wannan folder na ucode ɗin, akwai videos na a wurin. Kamar wannan bidiyon ni da abokina ne ranar Idi. Bari mu yi amfani da shi wurin nuna yadda za a ɓoye wannan bidiyon. Kun gan shi dai, bari in kunna shi ku gani. Gashi nan yana kunnuwa yanzu. Kun gan shi, ga bidiyon nan. To yanzu za mu ɓoye wannan bidiyon, ku sa masa ido da kyau saboda bidiyon bai da suna, balle in ce muku ga sunan shi, amma ku kalli bidiyon da kyau. Sai ku yi marking nashi kamar haka, sai ku je ku yi renaming, sai ku shiga wurin da za ku yi renaming. Kun ga rename a nan, ku canja masa suna kenan. Idan muka shiga wurin canza suna, kar ku damu da wannan sunan da ya yi shading ɗin nan, wannan sunan asalinsa, kowane irin suna ne ma kar ku damu da shi. Wannan na bayan da ake rubuta .mp4 ko kuma .jpg, in hoto ne .jpg za ku gani, in waƙa ne kuma .mp3. To wannan dot ɗin za a canza. Yanzu zan goge .mp4 nan. Sai kuma ka riƙe asalin file extension ɗin wannan mp3 ko mp4 ɗin, sai ka riƙe mai aka rubuta asali a wurin. Yanzu mp4 ne zan goge, sai ka rubuta kwaɓe kawai ko kaman haka, kowane irin abu ka rubuta a wurin kawai ya dawo dot ɗin ya ɓaci haka, ka canja ya canzu kamar yadda na canza nan wurin. Yanzu sai ka danna rename, zai yi warning naka wannan abun da kai zai iya canjawa asalin file ɗin da kake so ka canja sunan nan, zai iya ɓata file ɗin, zai mayar da shi unusable, mara amfani. Sai ka ce change. Kun gani, kamar da kuke gani, gashi nan a nan ya dawo virus yanzu, ba zai kunnu ba. Mutum zai iya shiga wayanka ya shiga ya ga kamar virus ne, ba zai bai san mene ba, ba zai iya kunna file ɗin ba. Kamar yadda kuke gani, ina danna shi kamar haka, sai dai ce min search ko me, ba zai yi komai ba. Wai babu application da zai buɗe wannan file ɗin, ya dawo kamar virus kenan a waya. So za ka iya caccanja sunan nakin wannan naka kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan zan mayar da shi, gashi nan, idan zan mayar da shi yanda yake, sai in sake danna kai haka, in koma wurin renaming. Idan na koma wurin renaming, sai in je kai tsaye inda na ɓaɓɓata ɗazun nan haka in goge, sai in sa mp4, shikenan, sai in danna rename a nan. Idan na danna rename, sai in yi change haka, shikenan zai dawo. Kun ga gashi nan wannan bidiyon ni da abokina ɗin, bari in sake kunna shi ku gani. Kun gan shi ya kunnu. Kun ga bidiyon gashi nan ya kunnu.
Bari in buɗe screen ɗin. Kun gan shi? To, wannan shine yadda za ka yi na bidiyo. Idan mutum yana buƙatar yin na hoto kuma, bari mu ɗan duba hoton da za mu yi aiki a kai. Yanzu bari mu yi amfani da wannan hoton bulun mota da nake, bulun kaya da nake tsaye a kusa da mota hakan nan. Bari in kunna hoton ku gan shi. Kun ga hoton? Idan za ka yi na hoto shi ma ka yi marking nashi kamar haka, sai ka shiga wurin editing, ka shiga wurin renaming haka, canza suna. Kun gani a rubuce dai JPG ne a nan wurin, JPG ne. So sai in goge JPG in rubuta wani kwaɓe kawai a wurin. Idan na rubuta haka sai in yi rename, in yi change. To, kun ga ya mai da shi, gashi nan shi ma hoton ya dawo virus, ba zai kunnu ba. Hoton ya koma virus, ba zai kunnu ba yanzu. Idan zan mayar da shi daidai sai in kunna in yi haka. In yi rename, sai in koma ta nan haka, in sa JPG kamar haka, sai in mayar. Hoton zai dawo. Kun ga ga nan hoton ya dawo yadda yake ɗazu. To, wannan dai a taƙaice haka waƙa idan ka je in MP3 ne a wurin sai ka mayar da shi wani kwaɓin rubutu kawai. Shi ma duk iri ɗaya ne. Kowane irin file in kana so, ba sai ka yi amfani da wani application ko kuma wani long process kamun nan ka ɓoye application ko wani video a wayanka ba. Ko application ne ma in kana so ka ɓoye shi ba ka so a gani, za ka iya yin wannan dabaran. To, da fatan dai wannan bidiyon ya burge ku. Da Allah ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa, ku yi mana comment idan akwai wani. To masha Allah, wannan shine dai a sawwaƙe ko kuma in ce a taƙaice kenan yadda za ku rufe ko kuma ku ɓoye application naku ko kuma bidiyo ko kuma hoto a waya a sawwaƙe. Da Allah ku danna mana subscribe idan yau kuka fara zuwa wannan channel ɗin, kuma ku danna alaman ƙararrawa saboda duk bidiyon da muka yi ringa zuwa wurin ku kai tsaye. Kuma akwai wani ɗan ƙaramin sanarwa da zan muku. Akwai wani hanya da ya ɗan fito na online business wanda za ka yi investing na kuɗi kaɗan ne kuma za ka samu wani alkhairi da yawa. Idan mutum yana buƙata zai iya min magana a comment section kuma ya yi dropping min WhatsApp number sa, ni kuma zan nuna maka yadda za ka yi a sawwaƙe ba tare da ka biya ni kuɗi ko wani abu ba. Na gode sosai.